A yayin da India ke fuskantar barazanar takunkumi daga Amurka saboda sayan ɗanyen man fetur mai arha daga Rasha, Najeriya kuwa na yin murna sakamakon dawowar India kasuwar ɗanyen mai ta Najeriya. Bari mu koma baya kaɗan. Tsawon shekaru India na sayan ɗanyen mai da yawa daga Najeriya, amma a shekarar 2022 abubuwa suka fara sauyawa, bayan Rasha ta fara sayar da ɗanyen mai a farashi mai matuƙar sauƙi, wato mai arha fiye da na Najeriya. A lokacin ne India ta juya wa Najeriya baya, yayin da ta koma sayan ɗanyen mai daga Rasha, wanda hakan ya sa Najeriya ta rasa ɗaya daga cikin manyan abokan cinikayyarta. Yanzu kuwa al'amura sun fara canzawa sakamakon yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine, domin kuwa Amurka na son India ta daina sayan ɗanyen mai daga Rasha, wanda hakan ya haifar da gibi babba wa ƙasar. Ana haka ne Najeriya ta yi gaggawa cike wannan gibi. Zuwa yanzu, Najeriya na shirin aikawa da gangunan mai fiye da miliyan 2 a kowane wata zuwa India. Abin tambayar a nan shine, me yasa wannan yunkuri zai zamanto mai alheri ga India da Najeriya? Amsar ita ce saboda Najeriya na da abubuwan da Rasha ba ta da su. Na farko, babu haɗarin takunkumin Amurka. Na biyu, ɗanyen man na Najeriya ya dace da injinan tace mai na India. Sannan na uku, akwai tarihin kyakkyawar alaƙa mai tsawo tsakanin Najeriya da India. Domin kuwa wannan ba wai kawai kasuwanci ba ne, dabarar siyasa ce. Najeriya na sake dawowa da kasuwar da ta rasa a baya, yayin da India kuma ke samun ɗanyen man fetur daga daɗaɗɗiyar abokiyarta ba tare da ta fusata Amurka ba. Daga ƙarshe, Najeriya na samun maƙudan kuɗaɗen shiga yayin da India ke ci gaba da samun ɗanyen man fetur da take buƙata. Amurka kuma na samun abin da take so na hana India sayan ɗanyen man fetur daga Rasha. A harkar kasuwancin duniya, lokaci sarki ne, kuma wannan karan lokacin Najeriya ne.